Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta zargi shugaban ƙasa Tinubu da yin wasa da hankalin 'yan Najeriya biyo bayan ƙara farashin man fetur. Tuni dai wasu daga cikin 'yan majalisan wakilan ƙasar nan suka fara nuna ɓacin ransu akan halin matsi da ƙarin mai zai haifar, tare da cin alwashin takawa abin birki. A daidai lokacin da masu neman shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli a nan Kano ke ci gaba da fafutuka, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarnin dakatar da sayar da fam ɗin har sai KANSIEC ta bayyana a gabanta. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta bayyana matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙara farashin man fetur a matsayin tsantsan yaudara, duba da cewa ƙarƙashin sharuɗɗan da ƙungiyar ta gindaya gabanin amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, har da alkawarta mata cewa farashin man fetur ba zai ƙaru ba daga yadda yake a wancan lokaci. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero, wanda ya bayyana damuwarsa da ƙarin farashin na mai, ya ce gwamnatin tarayya ta karya alkawarin da suka yi yayin da ta sake jefa jama'ar ƙasar nan cikin wata matsananciyar wahala. A cewar shugaban kwadagon, sun janye daga matakinsu na neman naira 250,000 ne yadda gwamnatin ta sha alwashin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace wajen hana tashin farashin man fetur. Kwamarat Ajaero ya ƙara da cewa sanin gwamnatin tarayya ne cewa ƙarin farashin da ta yi a kan man fetur ɗin zai sake jefa ma'aikata da al'ummar ƙasa cikin gagarumar matsala, duba da cewa naira 70,000 ba za su ishe su gudanar da rayuwarsu a wata guda ba. Bisa yarjejeniyar da NLC ɗin ta cimma da gwamnatin tarayya, ƙungiyar kwadagon za ta haƙura da naira 70,000 ɗin ne bisa sharaɗin cewa ba za a ƙara farashin man fetur ba, amma matuƙar farashin ya tashi zuwa naira 1,500 ko 2,000, to kuwa ko shakka babu kai tsaye ƙungiyar za ta nemi naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Sai ga shi wannan matakin na ƙarin farashin man fetur ɗin na zuwa wata guda bayan ƙulla waccan yarjejeniya da NLC ɗin. Tuni dai wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki ta ƙasa suka fara nuna rashin jin daɗinsu da wannan ƙarin farashin man fetur, duba da irin halin matsin da al'ummar ƙasa za su shiga. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Shehu Husaini, ya ce wannan magana ta tayar musu da hankali ƙwarai da gaske, amma yanzu tunda majalisar tana cikin hutu ne, ya ce da sun dawo wannan batu shine za su fara dubawa.
Muna jajanta wa al'ummar wannan ƙasa akan wannan ƙarin mai da kamfanin NNPC na ƙasa ya yi. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne, domin al'umma suna cikin matsi, abin da za su ci mana gagarar su. A matsayinmu na wakilan al'umma, majalisa tana hutu, amma da mun dawo shine abu na farko da za mu karya da shi, domin mu ja hankalin ɓangaren zartarwa da su gaggauta janye wannan ƙari da aka yi. Za mu kuma kira shugaban kamfanin mai na ƙasa, wato Mele Kyari, ya gurfana a gabanmu domin ya mana bayanin dalilin wannan ƙari. A matsayinmu na wakilan al'umma, za mu tsaya mu ci gaba da kawo ƙudurori da dokoki da za su kawo ƙarshen halin ni'yasu da al'umma suke ciki a wannan ƙasa. Wannan ƙari da aka yi ba ma goyon bayan shi, kuma an yi shi a lokacin da bai kamata ba. Duk ɗan ƙasan nan kowa ya san yadda mutane suke rayuwa a cikin wannan ƙasa, yadda abubuwa suka yi wahala, mutane suke rayuwa da ƙyar. Kuma gwamnati irin ta dimokuraɗiyya a ce maimakon da sauƙaƙawa al'ummar ƙasa yadda za su samu abubuwa na more rayuwa, magana ake kuma ta ƙara kawo wasu policies.
Honorable Shehu Hassan Hussein kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa. Da wannan kuma bari mu juyo akalar shirin zuwa nan Kano, jihar Kano da ke ƙoƙarin shirye-shiryen tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi wanda ake sa ran za a gudanar a ranar 26 ga watan da zai kama. Sai dai tuni wasu daga cikin jam'iyyun da ke shirin shiga zaɓen suka sha jinin jikinsu, inda suke ganin kamar ba a shirya yi musu adalci ba tun daga yadda suka ji hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, ta sa farashin kuɗin fom ɗin shiga takarar wanda ya kama naira miliyan 10 kuɗin shiga Takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kuma naira miliyan 5 na shiga takarar kansila. Hakan ta sa wasu daga cikin jam'iyyun da suka haɗar da jam'iyyar APP da ADP da kuma SDP suka garzaya gaban kuliya domin neman dakatar da hukumar zaɓen ta Kano kan batun wannan farashi, wanda suke ganin da yawa daga cikin masu buƙatar tsayawa takarar ba za su iya siya ba, ko don saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Lauyan da ya jagoranci shigar da ƙarar, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin haske kan dalilan da suka dogara da shi wajen shigar da wannan ƙara.
Mun shigar da wannan ƙara ne a madadin jam'iyyu guda uku, wato jam'iyyar APP da jam'iyyar ADP da jam'iyyar SDP, domin ƙalubalantar hukumar zaɓe ta jihar Kano akan ko tana da hurumi ko iko da za ta sanya kuɗi kimanin naira miliyan 10 ga 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano da kuma kansiloli za su biya naira miliyan 5, kamar yadda suka fitar a ranar 15 ga watan Agusta, inda suka fitar da jadawalin gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano. Wannan ya saka ka saka wannan a cikin jadawalin cewar duk wanda ya zama ɗan takara a jam'iyyarsa zai je hukumar zaɓe ta jihar Kano ya biya wannan kuɗi sannan ya shiga zaɓe. Kuma jiya aka saurari wannan roƙo namu na cewar a dakatar da hukumar zaɓe da karɓan waɗannan kuɗaɗe da ta ayyana a cikin jadawalin gudanar da wannan zaɓe da za a yi.
Barista Hassan Tanko Kyaure kenan, lauyan da ya jagoranci waɗancan jam'iyyu shigar da ƙarar gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja. Tuni dai wasu 'yan siyasa suka fara san barka da wannan hukunci na kotun, kamar yadda muka ji Honorable Musa Mujahid Zaitawa na faɗa.
Suka haɗa kai da KANSIEC aka sa farashin takarar kansila naira miliyan 5, aka sa ta ciyaman naira miliyan 10, wanda ƙarara ya tabbatar da hanya ce ta bayyanar da cin hanci da rashawa akan 'yan siyasa, musamman na ƙasa, wanda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da cewar dole sai talaka ya amfana dimokuraɗiyya, gwamnoni sun daina zaluntar al'umma, kuma al'ummar jihar Kano ku shaida ne, wanda daga fada shugaban ƙasa ma abin da aka bayar na palliative tsakanin kuɗaɗe da takin zamani da abinci, wannan gwamnati ta NNPP a jihar Kano ta cinye. Yanzu ga haɗakar ƙungiyoyi na jam'iyyu da APP da ADP da SDP sun shigar da ƙara kotu akan wannan kuɗaɗe da aka sa, kuma ga kotu ta dakatar da hukumar zaɓe ta KANSIEC ta jihar Kano akan karɓar kuɗaɗe a hannun 'yan takara, domin ba hurumin su ba ne ba. A cikin Electoral Act da aka yi, babu inda INEC ko KANSIEC take da hurumi na ƙididdige farashin fam da za a siyarwa da 'yan takara. Ko ba komai, gwamnatin jihar Kano ta ji kunya.
Shugaban ƙungiyar matasan APC Maja kenan, wato Honorable Musa Mujahid Zaitawa. Kafin mu shiga batun siyasar Kano gaba ɗaya, bari mu fara leƙawa siyasar 'yan kasuwa a nan Kanan, inda muka jiyo PRO1, wato PRO na ɗaya na ƙungiyar kasuwar Kwari, Saifullah Lawan Ahmad, yana sanar da tsige shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar ta Kwari bisa wasu dalilai da yake zayyanawa.
Mun dakatar da Ishaq Alkasim, wanda aka fi sani da Balaraba Tatari, daga shugabancin wannan ƙungiya. Biyo bayan tuhume-tuhume da wannan shugabanci muke masa na tafikar da ƙungiyar ba bisa ka'ida, musamman gudanar da komai shi shi kadai ba tare da sahalewar ragowar EXCO ba. Na biyu, amfani da asusunsa kai tsaye ba na ƙungiya ba, wanda hakan ya sa ƙungiya ta rasa rekod na expenditure da kuma income ɗinta. A ƙarshe ma dai abin da ya fi muni shine cefanar da hanyoyin shigo ƙungiyar da shi shugaba ya yi, wanda yi wannan abin ya taɓa zukatan dukan EXCO gaba ɗaya, saboda a ƙarƙashin wannan aiki da ya cefanar akwai ma'aikatan ƙungiya wanda mu kan magadarsa muka shekaru da shekaru. To wannan cefanar da aka yi, mun tabbatar da cewa za ta yi awon gaba da su gaba ɗaya, za su rasa ayyukansu. Da wannan ne muke ganin cewa mu EXCO ba mu gamsu da wannan tsarukan nasa ba, kuma muka yanke shawarar dakatar da shi har sai abin da kwamitin bincike ya aiwatar. Dangane da haka ne muke so mu sanar da ayyana Musa Umar Sanda, wanda da ya kasance sakatare na wannan ƙungiya, da ya kasance wanda zai riƙe wannan ofis na ciyaman har zuwa lokacin da wannan bincike da kwamiti zai aiwatar zai kammala.
Saifullah Ahmad kenan, ɗan kasuwa a nan Kano.
Kuma da kalaman nasa za mu tsunduma cikin siyasar Kano, inda 'yan siyasa ke ci gaba da tallata gwanayensu wanda suke ganin su ne suka fi cancanta su shugabance su a zaɓen ƙananan hukumomi da ake tunkara. Inda kuma a yau za mu fara da kalaman sakataren NNPP Media Forum, wato Ali Gyara Hausawa, wanda ya ce dole ne su fito su tallata nasa gwanin domin shine ya fi kowa cancanta a dukkanin waɗanda suke zawarcin kujerar ƙaramar hukumar birnin.
Ina ga a municipal dai babu wanda ya kai ɗan uwanmu Bashir Sanata cancanta a takarar ciyaman ta municipal, saboda na farko gashi haziki, gashi mai ƙwazo, gashi mai amana, kuma bai taɓa sauka daga layin Kwankwasiya ba. Muna tare da shi tun 99 muke harkar nan da shi. Ganduje ma yayi yayi karɓe mu ya kasa, Shekaru ma yayi yayi karɓe mu ba tsarin Kwankwasiya mun fasa. Kuma gashi mai ilimi na addini da na boko, gashi mai mu'amala da jama'a, ɗan uwanmu ne ɗan midiya. Mu kuma kullum 'yan midiya mu ake bari a baya, sai dai mu riƙa ɗora mutane mu ne musu kamfen suna hawa mulki, wasu ma su ci amana mu, wasu su manta da mu. To muna ga lokaci yayi da ya kamata mu tura namu. Dama wanda ya sauka ma a municipal dan media ne, dan uwan Fa'izo, amma ya ci amanar mu. To insha Allah yanzu Bashir Sanata BIO shine wanda muka saka a gaba, kuma dan media dan uwan mu zai gaji dan media dan uwansa. So da haka ina kira ga mai girma jagora Sanata Musa kuma da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da a duba cancanta da kwarewa haka mulki cewa Bashir Sanata yana da ita, da a bashi wannan takara, domin idan aka yi haka to an riga an yi balance na harkar takara.
Sai dai ba wai ga iya Ali Gyara Hausawa tallata Honorable Bashir Sanatan ya tsaya ba, domin ita ma Hannatu Abdulkadir kira take ga jagororin jam'iyyar NNPP na jihar Kano da ma na ƙaramar hukumar birni da su duba cancanta su tsayar musu da Honorable Bashir Sanatan a takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta birni.
Ina kira ga jagororin shugaban jam'iyyar NNPP, ina kira ga kwamitin da aka nada wanda za su tantance 'yan takarkaru. Maganan municipal muke, wanda muke so a municipal shine Bashir Sanata, saboda maganan municipal magana ta ake ta mutumin da yake hardworking, mutumin da yake competent, mutumin da yake humble, mutumin da yake honest, mutumin da yake royal, mutumin da yake da capacity, mutumin da yake da quality, mutumin da yake credible, mutumin da yake da accessibility, mutumin da yake da transparency. To babu wanda yake da quality ɗin nan sai Bashir Sanata, saboda magana ake ta dan amana. Bashir Sanata bai taɓa rawa a wannan tsarin ba. Kar ku je ku ɗauko wanda zai ci muku amana. Shi isa muka dage muka ce Bashir Sanata. Idan magana positive changes ne a ƙaramar hukumar birni, Bashir Sanata zai kawo. Shi isa muka dage muka ce Bashir Sanata muke so.
Hannatu Abdulkadir kenan mai lakabin Noshakin. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kuwa, Tasu Umar ɗan kasuwa ne ya shigo yake kira ga nasu jagororin jam'iyyar na NNPP a wannan ƙaramar hukuma da lallai ne su fitar musu da matasa waɗanda za su yi takara a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Kamar yadda yake cewa yanzu fa lokaci ne na matasa ba na dattijai ba.
Ina godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da shugabancin jam'iyya na NNPP na Kano baki ɗaya Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, da aka ba da dama aka kafa kwamitin sulhu na shugabancin ƙananun hukumomi da kamsuloli baki ɗaya. Ina ba da shawarar matasa da su zaɓi duk matasa a ƙananun hukumomin jihar Kano baki ɗaya da kamsulolinsu. Don haka wannan dama ce ta matasa aka bamu, musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ina kira da a fito a zaɓi matashi wanda zai aiwatar mana da ayyukan raya ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. A ƙarshe kuma ina kira ga kwamitocin ƙananun hukumomin Kano gaba ɗaya su daure su zaɓo mana matasa don inganta ƙananun hukumomi, musamman ma yadda za mu samu damar karawa da waɗannan jam'iyyu. Idan har waɗannan kwamitoci da aka kafa na yin sulhu na ƙananun hukumomi ba mu samu jagorori na gari ba, to ku sani muna da ƙalubale a shekara ta 2027. Don haka muna kira da wannan kwamitoci da su jajirce su zaɓo mana jajirtattu ɗan Kwankwasiya.
A yayin da Tasu Umar ɗan kasuwa ke wannan batu, shi kuwa Babandi Lambu shigowa ya yi domin jan hankali ga jagororin siyasa a ƙaramar hukumar su ta Bagwai domin su tsayar da Alhaji Yusuf Galadima Kwajale wanda ya fito neman takarar ƙaramar hukumar ta Bagwai.
Ƙaramar hukumar nan ta Bagwai domin in jawo hankalin jagorori masu fitar da 'yan takarkara da haka su duba mana wannan mutumin wanda ya daɗe yana wahala akan wannan tafiya ta Kwankwasiya, wanda jininsa ma jinin Kwankwasiya ne. Dukkanin ɗan wannan yankin ya san muhimmancin wannan mutumin Alhaji Yusuf Galadima Kwajale. Mutum ne mai ayyuka kala daban-daban wanda da ka je ka gan shi kaga injiniya Dr. Kabir Yusuf.
To amma batu ake na siyasar Bagwai, kai ka ana karamar kutuwa, me haɗa ka da siyasa?
Mu 'yan gwagwarmaya duk inda muka leƙa muka duba gyara za mu je mu yi magana domin a gyara don jama'a su amfana. Sannan kuma ina so in dawo karamar hukumar Rimin Gado, karamar hukumar mai gidana, domin akwai gyara a cikin wannan karamar hukuma. Ina baka shawara dan Sani, ka zo ka gaya mun a Rimin Gado mutum uku waɗanda ka taimaka da ka zo za ka dinga ja da wanda al'umma suke so. Ka je Rimin Gado ka ga ayyukan da wannan bawan Allah ya daga bashi wannan rukun. Ka je Butu-Butu ka ga masallacin Butu-Butu, masallacin mai gida ya gyara shi ya sa masa sola. Ka ɗauki Zangina Galadiman nan, tun ne jinin Kwankwasiya wanda tun ana tale-tale yake yin Kwankwasiya tun kafin a zo Rabi'iya Zangina yake fama da jama'a a yankin karamar hukumar Rimin Gado. Don haka babu wanda ya kamata a ce an ba wa Rimin Gado sai Zangina.
Ɗan gwagwarmaya kenan Baban Lambu, shi kuwa Habibu Indabawa shigowa ya yi domin yaba wa gwamnan Kano da kuma MD na hukumar KNUPDA wato Architect Ibrahim Yakubu Adamu akan yadda yake ƙoƙarin sauke amanar da aka ɗora masa.
Yau idan ka ɗauko MD na KNUPDA Architect Ibrahim Yakubu Adamu, dole ka yi jinjina, ka yi godiya a gare shi yanda yake tabbatarwa amanar da aka bashi ya sauke ta. Kwamiti na farko da ya fara kafawa shine duk wanda zai siyo gona ya yanka ta ta zama fulotai, to ya zama wajibi ya fidda makaranta, ya fidda police station, sannan kuma ya fidda filin bal inda yara za su dinga wasanni, sannan na ƙarshe ya fidda wajen da kowa zai je shine makabarta. Kaga wannan akan kanmu abu ne mai kyau. Sannan kwamiti na biyu shine kwamitin da ya kafa akan irin rashin imani da ake, mutum za a yi gini ya zo da siminti ko yashi ko dutsuna ya zuba akan titi, ba ruwansa da masana al'umma. Mutum zai iya zuwa ya daka da dare ya rasa ransa ko ya lalata abin wasa ko ya ji rauni. To ya kafa kwamiti wanda za su ringa da wannan abun, duk wanda aka kama da wannan abubuwan ba za a bari ba. Wannan kadai Architect Ibrahim Yakubu Adamu MD na KNUPDA dole ka jinjina masa. Sannan idan ka ɗauko maganar masu gina plaza, ya yi kwamiti wanda duk injiniyan da zai gina plaza sai an tantance ma kwarewarsa, akwai certificate na course da ake yi akan wannan aiki, sai ka zo ka nuna, sannan za a yarda KNUPDA ta yi ma approve ka je ka fara ginin plaza ko wani abu.
Da kalaman na Habibu Indabawa mai lakabin yangu-yangu za mu leƙa ƙaramar hukumar Minjibir domin ɗaukar kalaman Abdulganiyu Shehu Minjibir, wanda ya shigo yana yin kira ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma da cewa idan lokacin zaɓe ya yi da lallai su daure su zaɓi Honorable Alhaji Abubakar Hamza Farken Yamma, domin a cewarsa shine zai kai ƙaramar hukumar gagaci.
Muna ƙara kira da al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir da su fito ranar zaɓe su zaɓi ɗansu kuma mai kishin su Honorable Alhaji Abubakar Hamza Farken Yamma a takararsa yake ta ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Minjibir, wanda irin taimakon da Alhaji Abubakar yi wa al'umma a ƙaramar hukumar Minjibir ba su lissafa. Mutum ne wanda babu ruwansa kowa nasa, babu ruwansa da bambancin ra'ayi na aƙida ko kuma bambanci na gari, kowa da ke uwa ɗaya uba ɗaya suke. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, hakika wannan ɗa ne kuma ɗan halak ne kuma mai kishin jam'iyya ne, ya fito ya ba wa jam'iyyar nan gudunmawa akan wannan takara tasa da kuma lokacin da kai takara. Mai girma gwamna, muna son a ba wannan matashin dama domin yanzu ana matuƙar buƙatar matasa a wannan gwamnati taka, domin matasa suna da matuƙar buƙatar gudunmawarka mai girma gwamna. Muna kira kuma da jagoran Kwankwasiya na ƙasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a bisa wannan matashi, matashi ne mai zuciya irin taka ta taimakon al'umma musamman matasa, ya ba da jari, ya ɗebi al'umma ya kai su inda ba su taɓa tunanin za su kai ba. Domin zaɓar Alhaji Abubakar a matsayin ɗan takarar chairman ya taimaki al'umma da kuɗinsa da iliminsa da ƙarfinsa da dukkanin wata dama da yake da ita.
Abdulganiyu Shehu Minjibir kenan. Daga ƙaramar hukumar Tsanyawa kuwa Baba Ali ne ya shigo yana jan hankali ga sanatan Kano ta Arewa da cewa a duniya fa wani yake taimakon wani, a lahira kowa ta kansa yake yi.
Ba wai ku zo ku yi ta karɓar 'yan Kwankwasiya shine siyasa ba, a'a, kamar yadda muka ba ku gudunmawa mu ma ku taimake mu. Ba mu ce DSP Sanata Barau Jibrin ko Injiniya Sani Bala ba ku yi aiki ba, a kun yi aiki kuma mun gode, amma a taimaki 'yan jam'iyya saboda 'yan jam'iyyar mu suna cikin wani hali. Yanzu idan ka je Tsanyawa local government ɗina, wallahi babu mutumin da zaka samu a jam'iyyar APC wanda za a ce yau ga wani bako ya zo a Tsanyawa wanda zai karɓe shi ya iya mai hidimar naira 5,000 ko 3,000.
Amma kuma da Wani ɓangaren ai ana jin irin al'ummar da shi Sanata Barau Jibrin ɗin yake taimakawa har daga wasu ɓangaren ma na yankin kunan Kano, ba iya arewaci ba.
Ai shi sanata ya tara 'yan riga da stati ne, ba su da aiki sai tattaro mutane su je su kai su su ce wai a musu wanka. Ana musu wanka ne ko kuna wanke sanata? Sanata Barau Jibrin Maliya, kai mana alƙawarka baka cika mana ba. Ni kaina nan yayi mun alƙawarin mota a gidansa da ke Farm Center. Akwai matasa na da na taɓa zuwa da su mota uku, yi musu alƙawarin mashina guda uku. Har yanzu da ni da su ba wanda aka cikawa. Sai ta sahabu tabula kake yi, mu da muka wahalta maka ka taimake mu mana, kana sai ka zo ka nemi jam'iyyar adawa ka taimake ta.
Jagoran matasan Tsanyawa da Kunci kenan, Baba Ali Tsanyawa. Shi kuwa hadimi na musamman ga sanatan Kano ta Tsakiya, wato Nura Mai Ƙarfi, shigowa yana yabawa da irin ayyukan da Sanata Rufa'i Sani Hangan yake yi wa al'ummar da yake wakilta, kamar yadda yake bayani da bakinsa.
Muna gode wa Ubangiji da ya bamu jajirtaccen sanata zaƙwaƙuri wanda ya san harkar, domin a shekara ɗayan nan ɓangaren ilimi musamman samar da makarantu ajujuwa masu tarin yawa. Yanzu kaga kamar ƙaramar hukumar Nasarawa an samar a Gama da Dakata, a ƙaramar hukumar Gezawa an samu a Gunduwawa, Ungwaggo an samu a Kadawa, Tarauni an samu a ƙauyen Alu, Kumbotso an samu a Na'ibawa, Dawakin Kudu an samu a 'Yan Barau, Fage an samu Fage Jitu, an samu a Sharaɗa Kano Municipal, cikin gari an samu a Warawa, an samu a Gora garin Madobi, Goron Dutse an samu a Gwale, kamar ƙaramar hukumar Dala an samu a Ɗan Katako, Tsamiyar Zubau. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ne, kuma da an yi magana sai ka ji mutane sun ce bai da lafiya. To ai sai mu gode Allah a rashin lafiyar ta sai samar da wannan ayyukan. Yanzu ai akwai masu lafiyan wanda suka je, me suka iya samuwa a wannan shekarar? Kuma banda haka yanzu dubi manyan ayyuka da aka samu tituna. Yanzu akwai wanda za a fara shi kwanan nan layin Inuwa Mai Mai Sallari, akwai na Mai Kalwa, akwai na Minjibir Ungogo, akwai Ɗan Tata Road Dakata, akwai gurin Gawa, akwai Zaria Road garin Babba, wannan aiki ma tuni yayi nisa. Haka idan ka dawo na Ring Road layin makabarta, kuma aiki kwanan nan za a zo a fara.
A yayin da Nura Mai Ƙarfi yake yabawa nasa sanatan mai wakiltar Kano ta Tsakiya, shi kuwa Honorable Suwidi Nasiru Ziyara kalaman nasa sun sha bamban, domin jiyo shi muka yi yana ƙalubalantar nasu wakilin na zauren majalisar dattawa.
Abin da muke gaya muku akan Sanata Inuwa Giginya ya tabbata, ya je yana wani yaudara kuna Garko, yana cewa wai ya kawo wata sola wacce bata fi ƙwaya uku ba. To amma in ka shiga karamar hukumar Sumaila, abin da ya kamata ya yi ba shi yake ba. Daga Sumaila zuwa Garfa hanya ce wata ba ta kilomita 2 ba, amma ya kasa yin ta. Daga Sumaila zuwa Gala akwai kwalabati guda uku da ya karye tsawon shekara 5 ana ta bin sa izo amma ya ki. Saboda haka muna gaya muku Sanata Inuwa Giginya ya tabbata, Sanata Inuwa Giginya ne ya bar yankinsa cikin wahala, ba hanya, ba taki, ga rashin sama matasa aiki. Saboda haka wannan aiki ne yaudara da kaje kai a Garko, ko ni ma sololin da naje na sa a Sumaila sun foyen nan wanda ban taɓa riƙe mukamin komai ba. Kuma ranar Asabar mai zuwa zan je in kaddamar da sa sola a garin Kacaku. To saboda haka muna kira ga Sanata Inuwa Giginya, ka zo kai aiki project, ba aiki ne yaudara ba wanda kansila ma zai iya yin sa.
Da kalaman na Suwiɗi Nasiru Ziyara za mu karkare da kalaman Salisu Abdulhadi Sansabul daga ƙaramar hukumar dai ta Sumaila, wanda muka jiyo shi yana yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai kan wani tallafi da ya basu a ƙaramar hukumar Sumaila.
Wannan ɗan majalisa gaskiya mun amfana da al'amuransa yadda ya kamata, saboda mu tun da ake yin siyasa ba mu taɓa amfanar wani abu daga ɓangaren majalisar Takai da Sumaila ba sai da Barista Rabi'u Yusuf Takai ya zo.
Yau kamar me da me aka raba?
Yau ya raba mana injin markaɗe da kuma keken ɗinki da injin ban ruwa. Bayan haka kuma kwanakin baya ya rarraba jari naira 100,000 wanda ni ina ɗaya daga cikin wanda na samu, kuma ya again ya kuma raba naira 50,000 50,000, matata tana ɗaya daga cikin wadda ta samu wannan kuɗi. Saboda haka muna yi masa godiya, muna yi masa fatan alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, in ya gama ya karya kujerar.
Salisu Abdulhadi Sansabul kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka mori tallafin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai. Kuma da kalaman nasa shirin namu na Kowane Gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. Don haka a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.